Hausan nan wato El Ma'az Birniwa rasuwa a jiya Laraba da maraice. Rahotanni sun tabbatar da cewa mawaƙin ya rasu ne sakamakon bugun zuciya a lokacin da yake halartar bikin abokin sana'arsa mawaƙi Auta Waziri, inda aka gudanar da wasan ƙwallo irin na aure, yayin da a gefe guda wasu suka bayyana cewa tun kafin a kammala wasan sai ya ce jiri na kwasarsa, daga haka ya faɗi, aka ɗauke shi aka garzaya da shi zuwa asibiti a nan Kaduna. Bayan kamar awa guda ne asibitin suka bada sanarwar cewa Allah ya yi masa rasuwa, kamar yadda furodusa kuma jarumi a masana'antar Kannywood Falalu A. Ɗorayi ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta TRT Afirka Hausa. Elmas ya kasance mawaƙi, marubucin waƙoƙi, sannan kuma furodusa fina-finai, kuma shine mataimakin ƙungiyar mawaƙa ta Murya Ɗaya. Waƙoƙinsa sun haɗa da jan hankali da wa'azantarwa da kuma na siyasa. Rasuwar mawaƙin dai ta taɓa dubban al'umma da dama, musamman abokan sana'arsa, ta yadda suke ta wallafa rasuwarsa a kafofin sada zumunta tare da nuna alhinin mutuwarsa.